Gwamnati kowace iri ce idan ta zo, ba za ta tsame wani aiki ƙwaya ɗaya ta fara kallonsa a matsayin cewa shi ne matsala ba. Na farko, akwai gwamnati da aka yi ta wadda ta ƙare tsawon shekara 8, kuma gwamnan da yake kan wannan kujera a daidai wannan lokaci yana da authority da yake iya bayarwa na a aiki. Idan har kana so ka yi bincike ne ko ka gano me aka yi wadda ba daidai ba, to da kamata ya yi sai a kafa kwamiti na bincike a jihar Kano domin a tabbatar da gaskiyar me aka yi daidai, me ba daidai ba. To ba a tunanin gobe ne, ba a tunanin siyasa ake, ba a tunanin goben waɗansu ma za su iya zuwa su karɓi wannan matsayin, tun da a halin yanzu muna kotu, kuma in Allah da za mu iya samun nasara a wannan kotu. Har ma an gama yanke hukunci cewa an same shi da laifin an ɗauke wannan kuɗi ko an sace wannan kuɗi. To ita jam'iyyar APC sai ta kalli duk abin da zaka bi shi akan doka da oda, kamata ya yi ka tsaya ka binciki abin yadda ya dace, kuma akwai kwamitoci da ake yi wanda ake tantance me ya kamata. Amma kawai daga zargi, ka ce kun yi bincike, ka ce kun kama shi, ka ce kun kai shi kotu, ka ce ma tsare shi, har ma an sake neman extension. To kaga a wannan abun sai ka kasa gane wai dimokuraɗiyya muke yi ne ko aikin soja ake yi.